Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a channel ɗita mai suna Sharifawa Tech da ke YouTube. A wannan bidiyo zan yi bayani mai muhimmanci dangane da abin da ya shafi Pi Network Lockup. Shin ka san wannan kalmar, ko kai ma kawai kana ganin ta ne a cikin Pi Network ɗinka? Yana da kyau ka san ma'anar wannan kalmar da kuma yadda take aiki domin gujewa kuskure. A wannan bidiyo zan yi fayyataccen bayani akan abin da ya shafi Pi Network Lockup da yadda yake aiki da fa'idarsa da kuma abin da ya kamata ka sani a kansa kafin ka shiga tsarin Pi Network Lockup. Kai dai abin da ya kamata ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe domin samun ingantaccen ilimi da kuma yadda tsarin Pi Network Lockup yake kai tsaye. Menene Pi Network Lockup? Abin da ake nufi da Pi Network Lockup shine adana wani kaso ko kulle wani adadi na Pi Network domin samun ƙarin mining rate. Me ake nufi da mining rate? Abin da ake nufi da mining rate shine adadin abin da ka samu a kowane awa yayin da kake mining na Pi Network. Kaga idan kai lock up na Pi Network ɗinka tsawon wani lokaci, za ka samu ƙarin Pi Network lokacin da kake mining. A taƙaice wannan shine abin da ake kira suna Pi Network lockup. Shin ya kamata ka yi lockup na Pi Network ko kuma bai kamata ba? Sannan kuma wani alfanu za ka samu? Idan kana son ƙarin mining rate, za ka iya yin lockup na Pi Network. Kamar yadda na muku bayani, na ce muku mining rate shine abin da kake samu duk bayan awa yayin da kake yin mining na Pi Network. Kaga idan kana son ƙarin mining rate, za ka iya yin lockup. Sai kuma abu na biyu, idan kana tunanin Pi zai iya daraja a nan gaba, so za ka iya yin lockup, domin idan kai lockup za ka kulle shi ne yadda ba damar da za ka fitar da shi har sai wannan adadin lokacin da ka saka yayi. Sai kuma abu na uku, idan ba ka da niyyar sayar da Pi ɗinka, to za ka iya lock up, wanda hakan zai fi maka alheri, saboda idan ba sayarwa za ka yi ba, kaga ya fi ka bar shi kuma kai baka samun wani reward. Amma ta dalilin yin wannan lock up ɗin, kaga za ka iya dinga samun reward, sannan kuma ka kulle shi kana jira har zuwa lokacin da kake tunanin zai ƙara daraja fiye da yadda mutane suke tunani. Sai kuma abu na uku, za ka iya cire lock up bayan ka shiga tsarin lock up na Pi Network ko kuma ba za ka iya cirewa ba? A'a, idan an riga da an shiga tsari na lock up na Pi Network, ba za a iya cirewa ba har sai lokacin da aka riga da aka saita na cewa na shiga Pi Network, na kulle shi shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 3 ko kuma wata 1 ko wata 6 yayi, sannan za ka iya fita. Akwai tsarin adadin kwanakin da ake saka Pi Network lockup. Misali, yana da lokuta kamar haka: akwai sati 2, 2 weeks kenan, sannan kuma akwai sati 6, sannan kuma akwai shekara 1, sannan kuma akwai shekara 3. Wa'annan su ne adadin tsarukan da za ka iya kulle Pi Network ɗinka, ma'ana Pi Network lockup. Sai kuma abin da ya shafi percentage na kullewa, ba wai gaba ɗaya za ka je ka kulle ba, ya danganta da yadda kake so ka kulle. Akwai percentage wanda zan muku bayanin shi a yanzu. Na gaya muku, shi Pi Network yana da adadin kwanakin da za ka iya cikewa da kuma percentage. Kamar da na gaya muku, akwai sati 2, akwai 6 months, akwai shekara 1, akwai kuma shekara 3. Haka na akwai percentage da za ka iya cikewa. Misali, akwai 25%. Misali, kana da Pi guda 1000 ko guda 100, za ka iya tsakurar wani adadi kamar 25%, za ka iya zaɓa kuma 50%, za kuma ka iya zaɓar 90% ko kuma 100% duka kenan. To wannan shine. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, duk wani abu da kuka sani yana da dalilan yinsa, ko kuma in ce yana da important amfanin yinsa da kuma rashin amfaninsa. To menene rashin yin amfanin lockup, ma'ana matsalolin lockup a Pi Network? Matsala ta farko shine, idan kai lockup a Pi Network, to fa ba za ka iya cire Pi ɗinka ba har sai lokacin da ka zaɓa ya cika. Sannan matsala ta biyu, idan farashin Pi Network ya tashi sosai, shi ma haka nan ba ka da damar da za ka iya sayar da Pi ɗinka saboda ka yi riga da ka yi lockup. Ina fata an fahimta. Shin wai dole ne a Pi Network lockup ko kuma ba dole bane ba? A'a, shi fa lockup a Pi Network ba dole bane ba, ya danganta. Idan kana da buƙatar yi domin samun ƙarin mining rate, shine kake da damar da zaka yi. Idan baka da buƙata, zaka iya barin Pi Network ɗinka a cikin wallet ɗinka. Kawai dai shi lockup a Pi Network yana iya, ko kuma in ce yana baka dama ne wajen samun ƙarin mining rate, wanda na muku bayani a baya menene mining rate. Mining rate shine abin da kake samu na Pi Network bayan kowane awa, shine mining rate. Misali, zan ƙara fasa muku don kowa ya fahimta. Idan mutum na yi ina mining na Pi Network, Wannan ma yana mining na Pi Network. To sai ya kasance ni na yi lockup. To duk bayan awa ɗaya, idan wanda bai lockup ba yana samun 1.4 na Pi Network, ni kuma duk bayan awa ɗaya da na yi lockup zan dinga samun 1.6. Kun ga na bi shi da ɗigo biyu. To shine amfanin lockup. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku, yana da amfaninsa, sannan kuma yana da rashin amfaninsa. Ina fata kun fahimci me ake nufi da Pi Network lockup da waɗannan bayanan da na ɗan yi muku kan abin da ya shafi Pi Network, kama daga menene Pi Network, sannan kuma me ya ƙunsa da kuma yadda ake yin sa. Ina fata kun fahimta. Kar ku manta da liking da sharing da following da kuma subscribing domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan channel ɗinmu mai suna Sharifawa Tech da ke YouTube. Mun gode.